Bismillahir Rahmanir Rahim. Ai ga irin ta nan, kashi na 27. Murya yana rawa na, muryata tana rawa, na ce, "Wallahi sai ka san wanda kai ma wannan iskancin, Khalid. Sai na faɗa wa kawu yayi mini tsakani da kai, shashasha mara hankali kawai." Gwaggo a fusace ta ce, "Wato ba za ki daina zagin sa ba ko?" Ni ma a fusace na ce, "Gwaggo, abin da ya fi zagi zan yi masa matuƙar bai fita daga ɗakin nan ba." Ta ce, "Ba zai fita ba ɗin, sai dai ke ki fita, dama ai rashin haƙurin ki ne ya sa mijin naki ya koro ki gida." Cikin takaici da mugun bakin ciki na ce, "Haka za ki ce ko?" Da sauri ta ce, "Eh mana, ai gaskiya ce, ya za a yi ki yaudari yaro bayan kin san ba auren su zaki ba? Shi ya sanya lokacin da kika zo da magana hankali na bai kwanta da ita ba, saboda na san halin Khalid da zafin zuciya." Na ce, "A lokacin da na zo da magana gabaki ɗayan ku kuna neman hanyar da za ku bi ku ga ya dawo gida ne kun rasa. Me ya sanya da na kawo shawara haka kuka amince, sai yanzu kuma ki goyi bayansa, ki goya masa baya? To bari ka ji, da kai da gwaggon, a yanzu ko da aure na zai mutu ba zan aure ka ba. Ka je can ka nemi daidai da kai." Na ƙarashe maganar ido na a tsaye a kansa. Gwaggo ta ce, "To dama me zai yi da ke kuma? Ai shi sabuwar budurwa zai aura mai jini a jika." Kallanta ne zuciya ta na ingiza ni akan na tashi na haɗa kayana na bar gidan. Wata zuciya ta ce, "Ki zauna dai har kawu ya dawo ya yanke hukunci." Umar ce ta ce, "Ke Sa'ida, magana ta mutu dan kyautawa kau baki kyauta ba. Bai kai kuma Khalid, ka shiga hankalinka ka gane, ka shiga hankalinka ka gane samu da rashi duk na Allah ne." Ya ce, "Ummatu, wallahi haƙƙina ba zai bar wannan mayaudariyar ba ta cuce ni." Na ce, "Kai kai, har kana da bakin wata magana a kaina ko?" Gwaggo da sauri ta ce, "Magana dai a barta, ni ba na son wani tashin tashina." Girgiza kaina ne cikin tsantsan takaici na kalle shi na ce, "Haƙƙi ko?" Kallo na yake babu kifta. Na ce, "To ina roƙon Allah ya gaggauta bi maka haƙƙinka a kaina, idan kuma ni nake da haƙƙin, Allah ya gaggauta bi man a kanka." Ina ƙara magana tana fita tsakar gida. Na zauna, na fita tsakar gida na zauna dandagaryar ƙasa, tunanin mafita kawai nake yi. Gwaggo da Ummatu da ƙyar suka rarrashe shi, ya tsakura abinci kaɗan ya ci ya ƙoshi. Miƙewa ya fita ya basa a ɗaki suna tattaunawa. Bayan sa na bi da kallo a lokacin da yake ƙoƙarin fita daga gidan, daidai bakin ƙofa ya yanke jiki ya faɗi. Gabana ya wani irin faɗuwa. Gwaggo da ƙarfi na kwala mata kira. Tare suka fito ita da Ummatu, na nuna musu inda yake kwance tamkar mara rai. Gwaggo salati ta rabka hankali a tashe, ta kamfato ruwa ta kuza masa a jikinsa. Tsayuwa suka yi kansa suna kuka. Gwaggo faɗi take, "Sa'ida, kin ga masifar da kika janyo mana ko? Za ki kashe shi ki huta ai." Ɗaki na shiga na ɗauko wayata a hannuna sai rawa yake, na ma rasa wanda zan kira a wayar. Ummatu ta tsuguna kusa da shi tana masa fiffita haɗi da kiran sunansa. Idan sai ya buɗe a jigace yake ƙoƙarin tashi zaune, kansa na wani irin sara. Hakika al'amarin ya yi masifar firgita shi da sa shi cikin wani tashin hankalin. Gwaggo hannunsa ta riƙe sai sani take masa, tana yi masa fifita da maheci. Kawu ne ya shigo gida hannunsa riƙe da ledoji, ganin su sun masa rumfa da mafici a hannunsa yasa ya tsaya yana tambayar abin da ke faruwa. Gwagwawa ya ci share ta ce, "Faɗuwa ya yi suma bayan ya samu labarin auren Sa'ida, yanzu yanzu ya farfado." Kawu bai ce komai ba, ya tsallake sai shige ciki. Kallo na ya cikin kulawa na ce, "Kawu, sannu da zuwa." Yana sake nazari na ya ce, "Sa'ida, ki yi haƙuri da rayuwa, kin ji ko?" Hawaye suka zubo ma hannu na sa na goge na ce, "To kawu, insha Allah." Har yayi nufin wucewa gurin su sai ya tsaya da faɗa. Har yanzu dai Alhaji Nura bai yi magana ba, ni kuma ba na so na tunkare shi da magana sabida kada ya ga kamar wani abu. Dole dai za mu ci gaba da sauraron sa daga nan zuwa gobe. Idan bai magana ba to zan samu Alhaji Shamsu da maganar, mu yi hukuncin da zai da mu ji hukuncin da zai yanke. A raunanan ce, "To shikenan kawu." Wurin su ya shige ba tare da ya waiwayi su gwaggon ba. Haushin Khalid din ya shafe su. Ya lura wani lokacin ma mahaifiyar tasa ce take ɗaure ma yaron gindi yake iskancin da yake so. Ni ma miƙewa ne na shiga ɗaki na bar su a gurfane a gabansa suna rarrashin sa ma, musamman gwaggo da duk ta fita daga cikin hayyacinta. Shi ma abin da ya gani kenan ya sa ya sassauta wa zuciyarsa, ya daure ya miƙe tsaye. Gwaggo ta ce, "Ka shiga ɗaki ka kwanta ka huta, ka ji ko Khalid? Dan Allah dan Annabi ka cire Sa'ida daga cikin ranka. Idan ka mutu mu ne muka yi asara ba wani ba." Kansa kawai ya ɗaga mata ya bar gurin. Kallo suka bi shi da shi suna kuma jimanta abin da ya faru.
To sai da na bari kawu ya ci abinci ya natsu tukunna na shiga gurinsa. Na same shi a kishin gida akan dadduma yana hutawa. Gaishe shi na sake yi, ya amsa cike da kulawa da faɗin, "Sa'ida, akwai magana a tare da ke ko?" Na ce, "Eh kawu, na zo ne akan ina so ka yi mini tsakani da Khalid ya fita daga harkata, tun da dai ni ba sa'arsa ba ce." Kawai kamar ni Khalid zai shaƙe wa makogwaro kuma su gwaggo suna gani sun kasa ɗaukar mataki. Kawu Ire ya miƙe zaune ransa a ɓace ce, "Wato Khalid ɗin daga zuwansa da abin da ya fara kenan, me kika yi masa da zai yi yunƙurin kashe ki?" Hawaye na share na ce, "Saboda wai kawai an yi masa dabara akan idan ya dawo gida za a ɗaura mana aure, shine da ya samu labarin aure na da Alhaji Nura ya yanke min wannan hukuncin." Kawu na ƙoƙarin ya magana ya fito daga ɗakinsa. A kaina ya tsaya kamar zai margare ni. Ya ce, "Ni yaro ne da zaki min dubara? Me yasa baki faɗa min gaskiya ba? Kika yaudare ni, shin kin san halin da nake ciki a yanzu?" Kawu ya buga masa tsawa da faɗin, "Yanzu da ka tsaya a kanta, dukan ta za ka yi ko me?" Sun koyar da kansa ya nemi gefe ya tsuguna yana watsa min harara. Al'amarin ya dinga bani mamaki da tsoro. Yanzu ga baki ɗaya tsoronsa ma nake ji saboda ɗazu na yi masifar galabaita a hannunsa. Kawu ya kalle shi rai a ɓace, murya a kausashe ya ce, "Khalid, wallahi ka fita daga cikin ido na na rufe. Ka bar ganin duk abin da kai gwaggo tana ɗaure maka gindi. Wallahi ka guji fushi na, wato har ma ka manta laifinka ko ka dawo za ka yi rashin mutunci da rashin arziki ko? Yanzu Sa'ida sa'ar ce da za ka dinga dukanta?" Ya ce, "Kawo, ka gafarce ni dan Allah, ni wallahi ƙarya take min, ban doke ta ba." Kallonsa ne ina mamakin maganarsa, wai yau yaron da na sharewa majina shine yake ƙaryata ni. Kawo ya ci gaba da cewa, Ka yi yunƙurin kashe ta ta hanyar matse mata makogwaro, kana nufin idan ka kashe ta za a saurara maka?" Shiru yayi. Kawun ya ci gaba da cewa, "Yarinya ta ce ba ta son ka, ba ta son ka, amma saboda naci ka nace sai ta aure ka. Waye ya faɗa maka wai ana yin so dole ne?" Kali ya dinga jin wani irin makakin bakin ciki a cikin ran shi. Kawu Iro ya ci gaba da watsa masa bakar magana iyayen da ransa yake so. Ta siye masa wankin babban bargo, dama haushinsa yake ji. Kali ya rasa inda zai sanya kansa saboda bakin ciki da kuma takaici. Babu shakka da ya san wannan bakin cikin zai zo ya tarar da ko da ya yi zaman sama a inda yake. Kawu Iro ya ci gaba da cewa, "To wannan ce magana ta kai da kai ta ƙarshe. Khalid, na yi maka tsakani da Sa'ida, babu kai babu ita, babu kuma magana so. Sa'ida ta girme maka a yanzu tunda tana da aure, saboda haka kada na ƙara jin ka furta mata kalmar so. Gaisuwa mutunci ce kawai za ku yi a tsakankaninku. Ka ji ni ko kuwa baka ji ni ba?" Cikin jin mugun ciwon kai ya ce, "Na ji kawo." Ya kalle ni da faɗin, "Ki tashi ki je ki kwanta ki huta, insha Allah ita ma gwaggo gobe zan zauna da ita akan wannan matsalar." Cikin jin daɗin abin da ya yi wa Khalid ɗin da ya masa sallama na tafi, zuciya ta fes. Na san tun da mahaifinsa ya ja masa kunne dole ya fita daga harkata. "Mijin naki ne ya zo?" Gwaggo ce da ke magana tana zaune akan darduma da casbi a hannunta. A natsa na ce, "Eh, shine ya zo yanzu." Shiru tai, bata sake tankawa ba har na gama abin da nake na fita daga ɗakin. Yana tsaye a soro, kamshin turarensa duk ya gama gurin. Babu walwala a tare da ni. Na gaishe shi, sai na ga ya saki fuskarsa yana amsa, sai kallo na yake yana murmushi. Shiru gurin yayi na 'yan mintuna kafin ya ce, "Sa'ida, ina fatan kin yi haƙuri akan abin da ya faru tsakanina da ke. Sharrin shaiɗan ne, kuma bana fatan wani saɓani mai muni ya sake haɗa mu." Murmushin takaici ne na ce, "To na ji daɗin maganar ka, kuma ina fata har a cikin zuciyarka ke maganar nan, domin ni tuntuni na dawo daga rakiyar ka." Dan murmushi yana kallo na ya ce, "Kada ki damu Sa'ida, wannan magana a cikin raina nake yi miki, insha Allahu zan gyara kuskure na." A jiya zuciya na sauke ina jin sassauci a cikin zuciyata na ce, "To ya maganar aikin nawa?" Shiru ya kansa a ƙasa ya ce, "Sa'ida, ki ajiye batun aiki a gefe. Kwata-kwata bana ra'ayin matata ta dinga yawo a gari, ina da kishi mai tsanani." Na buɗe baki kenan zan yi magana kawo ya shigo soran, ganin mu a tsaye yasa ya tsaya babu yabo babu fallasa, suka gaisa a tsakankanin su. Kawo ya ce, "Alhaji, ai tun shekaran jiya muke tsammanin zuwanka, shiru babu kai babu labarinka." Cikin jin nauyi ya ce, "Malam Ibrahim, a gafarce ni, wallahi uzuri ne suka yi yawa." Kawo ya ce, "To babu laifi ai, Allah ya taimaka." Ya amsa da amin ya Allah. Kawo ya ce, "Sa'ida ta zo mana da magana tana kuka, wannan dalilin yasa na ce ta yi haƙuri a saurari zuwanka domin kai ma mu ji ta bakinka." Ya ce, "Malam Ibrahim, ɗan saɓani ne muka samu Ni da ita wanda ya sanya ta yanke hukuncin zuwa gida. A gaskiya al'amarin bai min daɗi ba ko kaɗan. Kawu ce, "Yanzu kana nufin dama ba kai kace ta zo gida ba?" Ko kunya ta ce, ko kunya ta bai ji ba, ya ce, "Ƙwarai kuwa, ni dai ban ce ta zo gida ba. Na yi mata faɗa da nasiha akan abin da ta yi min na rashin kyautawa." Kawu ya juyo da sauri yana kallo na a lokacin da nake mamakin ƙaryar da mutumin nan ya shirga da girmansa da komai, amma baya jin kunyar ƙarya. Kawu ya ce, "Sa'ida, ina gargaɗi akan duk saɓanin da zaki samu da mijinki, kada ki sake cewa zaki dawo gida ki zauna. Ki ba shi haƙuri, ku fuskanci juna. Aiki kuma tunda ya ce baya so, sai ki haƙura." A saye na ce, "To shikenan kawu, duk abin da ka ce haka za a yi." Ya juya yana kallon sa da faɗa, "Alhaji, a ƙara haƙuri da lamarin mata, don Allah ku zauna lafiya da iyalanku." Ya amsa da amin, insha Allah zan yi ƙoƙarin ganin na kawo daidaito da daidaitawa da zaman lafiya a gidana. Cikin farin ciki kawo ya ce, "Yanzu za ku tafi kenan?" Ya ce, "I, ƙwarai kuwa." Ya kalle ni da faɗin, "Ki yi maza ki je ku yi sallama da matan gidan, yana tsaye yana jiran ki." Amsawa ne da to kawo. Da sauri na shiga gidan domin ɗauko jakar kayana. Yana dogare a bakin ƙofar ɗakin Gwaggo suna magana. Na shiga ɗakin har na ƙarasa bakin ƙofar, bai kauce ma hanya ba, sai da ne masa magana tukunna ya ɗan matsa hanyar. Na duba na ga ba ta da wani space wurin wucewa, jikinmu ma zai iya haɗuwa. Kallonsa ne yana duba wayar, sai ya wani murtuke fuskarsa. Na ce, "Khalid, ko baka ji ne, ko baka ji ne? Ka matsa ka bani hanya na wuce." Gwaggo da sauri ta ce, "Ke kam Sa'ida, kin faye neman fitina, wace hanya zai baki bayan wacce ya matsa miki?" Na ce, "Gwaggo, duba da kyau fa ki gani, a bakin ƙofa ya tsaya, hanyar ba za ta ishe ni ba." Gurin take kallo kafin ta ce, "Jarumi, ba ta guri ta wuce, kada ta maka wani sharrin." Ba tare da ya ce uffan ba ya shiga ɗaki ya zauna a kusa da ita, suka ci gaba da maganar su. Kallanta ne da jakar kayana a hannuna, na ce, "Gwaggo, ni zan koma." Baki a buɗe ta ce, "Ke kaɗai za ki koma ɗakin naki babu ɗan rakiya? Kuma saboda ke kike iko da kanki, ba za ki tsaya kawun ke dawo su tattauna magana ba?" Na ce, "Gwaggo, yanzu haka kawu da Alhaji suna tare, kuma sun tattauna duk maganar da ta cancanta." Shiru tai tana kallo na kafin ta ce, "Ashe ni ban isa ya shigo ya gaishe ni ba kenan." Tunda ta faɗi wannan maganar na san neman magana take, sai kawai na kama hanyar fita ba tare da na ce mata komai ba. Ta ce, "Ai shi kenan, Allah ya saba halaye, sai ki ci gaba da haƙuri tunda ke kika ga za ki iya." Shiru ne mata, na sa takalma na gurin Ummatu na nufa ne mata sallama na fita. Khalid kuwa kasa sukuni ya rasa abin da ke damunsa, kishi mai zafi ya dinga taso masa. Gwaggo da ta fuskanci yana cikin damuwa sai ta dinga rarrashi sa tana tausan zuciyarsa. Jinta kawai yake yi da kunnensa, amma sam baya fahimtar ma abin da take faɗa. Tun a mota yake jana da hira, ni dai jinsa kawai nake yi da kunne don na kasa sakin jikina ma da shi kafin mu shiga gidan. Sai da ya tsaya ya sayi kaji da yogurt masu sanyin gaske. Anti Murja ita da yaran suna zaune a falo suna kallo, muka shiga muka same su. Babu yabo babu fallasa ta amsa gaisuwa ta gaba ɗaya, ta rage walwala ko ma meye dalili oho. Ni ma ban wani zauna a falon ba, na miƙe da jakar kayana na buɗe ɗaki na na shiga. To har na yi shirin kwanciya bai shigo ba, raina ya ɓaci sosai, dan ko da ya shigo ɗakin ma sai da ya fahimci haka sai ko da ya fahimci haka sai ya shiga bani haƙuri yana inda inda. Na ce, "Alhaji, wallahi idan baka yi da gaske ba, Anti Murja za ta kai ka wuta gabaki ɗaya. Na lura tsoronta kake ji. Shin wai ita ce take auren ka ko kai ne kake aurenta?" Bata rai ya ce, "Sa'ida, kada ki faɗa min maganar banza mana. Ni akwai wata mace da ta isa da ji tsoronta?" Kallonsa dai ina mamakin sa, ya ci gaba da bambami yana kumfan baki. Cikin zuciyata na ce, ni ka raina ai, shi yasa ya ka zauna kana min masifa. Ita Anti Murjan da yake kana tsoronta, ai ladabi kake mata. A jiya zuciya na sauke na ce, "Ka yi haƙuri dan Allah, faɗa ya isa haka nan, na amince kai tsayayyen namiji ne a gidanka." Shiru yana ƙoƙarin cire rigar shaddar jikinsa. Kallonsa nake, wani irin feeling na taso min. Ya miƙe ya nufi toilet. Na ce, "Yau kenan an ga damar yin wanka a ɗaki na." Ina zaune ina sake sake-sake, ya fito da babban towel a jikinsa. Na ƙara jin sha'awa na ƙaruwa. A zahirin gaskiya Alhaji Nura yana da siffa ta mazantaka. Wannan dalilin yana ɗaya daga cikin abin da ya sanya ni sha'awar aurensa, domin ya cika namiji da kuma kowace mace za ta sha'awar aurensa.
Jallabiya da gajeren wando ya saka ya juyo yana kallo na da faɗin, "Ki buɗe ledojin da na shigo miki da su idan kina buƙatar abinci." A saye na ce, "A ƙoshe nake." Bai ce komai bai kashe hasken ɗakin ya hawo gadon. Janyo ni ya yi a jikinsa, fara wasa da sassan jikina da na dinga sauƙi ajiyar zuciya. Ina langwabewa a jikinsa. Kafatanin sha'awata ta tashi, wannan dalili yasa na dinga bashi ƙwarin gwiwa ina taimaka masa. Yau ya yi dogon zango a kaina, yana aiki sosai. Na dinga jin daɗin hakan, na sakar masa jikina yana abin da yake so da shi. Jin ya fara sakin nishi da kuma gurnani yana ƙoƙarin raba jikinsa da nawa, yasa da wani mahaukacin sauri na riƙe ƙugunsa tsam na hana shi sauka. Ya dinga dukan katifar gado yana ihu, ni ma ina nawa. Wani mugun daɗi ne na ji ya kawo mana kafin da ya aure ya fiske jikinsa daga nawa. Ya yi rubda ciki a gadon yana turje-turje da kafafunsa. Kuka na sa na rarumo shi, murya na rawa na ce, "Ya kake tauye ma haƙƙina ne, Alhaji? Wannan wace irin rayuwa ce? Da Allah ka biya min buƙata ta, kada ka jefa ni a masifa mana." To, masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wani lafiya.